Ce ka ce. Asali da alkalin ma ke kai kawo na cewa Peter Obi yana fafutuka da kai ka jam'iyyar ADC da takarar mataimakin shugaban kasa wa Atiku Abubakar. Mabiya ɗarika Peter Obi ne da suka bara suna tabbatar da cewa ƙarya ce tsagwaranta. Ta kuwa shi Omoyele Sowore ne da yakan ga yana tabbatar da cewa da a ce shugaban kasa yake. To fa da ba zai zaɓi mutum a matsayin ministan tsaro ba, zai zaɓo na'ura ne da za ta yi amfani da kanta.
A ƙarshe dai tura ta kai bangon ƙarshe akan munanan hararen da ake kaiwa al'ummar da basu ji ba ballantana masu gani. Domin kuwa tuna aka ji shugaba Tinubu ya bayar da umarni ga ministan tsaro da babban hafsan tsaro da kuma shugabannin rundunonin sojin tarayyar Najeriya da Sufeto Janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya da kuma Darakta Janar na ma'aikatar tsaron cikin gida da shugaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce su tabbatar da cewa sun dakumo dukkanin waɗanda suka kai wancan hari a kasuwar dajin da ke can jihar Neja domin a tabbatar da cewa an gurfanar da su a gaban kuliyar ta sabo. Shi kuwa gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago tun aka jiya bulla yana Allah wadai ga dukkanin hararen ta'addancin da ake kaiwa a jihar Nejan da kuma aka jiya mika ta'aziyarsa.
Alkalima hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa na yin rijista na nuna cewa hukumar ta dawo domin yin rijista a karo na biyu. Sai dai asali da sakataren jam'iyyar APC Bashir yake tabbatarwa da ministan wurin tare Abuja ya samke cewa ya dai kamata idan zai yi siyasa ya ajiye minista da yake dawo yin siyasar jihar Rivers wuken da yake tabbatar mishi da cewa ya taka sano. Amma ita tuni jam'iyyar ADC take tabbatarwa da gwamnatin shugaba Tinubu cewa ya kamata ta ce wani abu. Karkita ta rikitan da ta kai ga damko shugaban Venezuela da Amurka ta yi.
Sa'o'i kadan da aka ji ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bare na tabbatar da duniya cewa babu wanda ya sai tirsasa shi ya sake goyon bayan takarar gwamna Simi Fubara, saboda ko da ya tsaya masa a baya ya zama gwamna a jihar Taraba bai ji da daɗi ba, domin kuwa ya riga ya tattake dukkanin wata iyaka da ke tsakaninsa da shi, saboda haka yake mai karaca ba zai kara tafka kuskure da gangan ba. Can kuwa a jihar Oyo shi gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ne aka ji bulla yana fitar da wata sanarwa ta bankar sakataren gwamnatinsa, inda kuma tana aka ji ya maye gurbinsa, kana kuma ya gudanar da wasu sabbin sauye-sauye a wasu ma'aikatun da ke jihar, har ma da wasu sabbin naɗe-naɗe da babu su a cikin gwamnatin tasa ta jihar Oyo.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shiri na 4161 tintin. Maganar ci gaba da kai kawo da ake a siyasance da yango ana buga 'yar gala-gala na barin jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC can a jihar Rivers. Dautin da ke nuna cewa dai Litinin nan ya zo da ganin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka nuna ayyana barin su jam'iyyarsu zuwa jam'iyyar APC. Cike da sakataren gwamnatin jihar Rivers, mataimakin gwamnan jihar Rivers da ma dai wasu jigajigai a jam'iyyar PDP. A ce wasu dai barin su jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Fafutuka ne na mara baya ga ƙoƙari da ƙwazo na gwamnatin Fubaran da ke zaman gwamna a jihar. Kuma fafutuka ne na tabbatar da ganin cewa an yaukaka kumari na jam'iyyar APC domin kawo ci gaba jihar Rivers a tarayya ta jihohi. Sako a gefe guda maganan damukan minista na kuɗi a jihar Bauchin da kotu ta yi da aji shi da madakin ba da belin shi kan zargin dala miliyan 9,700 na da rahotanni kenan da cewa dukkanin fafutukan shi na ganin an ba da belin shi aka waɗannan zarge-zarge da ake yi mishi abin ya Ci tura domin kiri da muzu kotu ta kake cewa ba fa za ta ba da belin shi ba. Mashari'a Emeka Nwite da Boko tare Najeriya da dai tabbatar da kin ba da belin na Yakubu Adamu da waɗanda ake zargi kan zarge-zargen da ya ce ya saba wa sashi na 36(5) cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga-buga. A daka dolen dole a tsatsefe bayanai kafin fafutukan buɗan ba da belin da wanda ake ƙara yake. Ta kuwa a gefe guda shi jigo jam'iyyar PDP daga Iko Bodejo ne da ya bulla. Yana tabbatar da cewa magana fa na zahiri irin yadda ake makalkalewa gwamnatocin jihohin Bauchi da Oyo da ma dai dama musu ruwa ta hanyar kama kama fa abu ne da ke cin tuwa ƙwarya. Da cewa Bodejo ɗin dai magana fa na zahiri makarkashiya ce ta siyasa ake ci gaba da kai kawo da ƙullata da ko ba za su lamunce ta ba. Bodejo dai ya ce kowa ya ga yadda gashi da hukumar EFCC tana ci gaba da damƙar wasu jagorori a jihohin Oyo da Bauchi. Da ma dai dama ruwa waɗannan gwamnatocin jihohi kurum domin suna jam'iyyar PDP. A daka jam'iyyar ba fa za ta lamci duk wannan yunkuri na neman dama mata ruwa a jihohin da 'ya'yanta ke riƙe da madafin iko ba. A gefe guda kuwa shi sakataren jam'iyyar APC Ajibola Bashir da dai na su kan lamirin ministan bautar Abuja ya sabuke. Da cewan Bashir dai abin takaici ne yadda ya samu kyan. Yana matsayin minista da babban tare Abuja amma ya tare kacokan kan siyasan jihar Rivers. To ya zama wajibi ya gane cewa gwamnatin jam'iyyar APC yake ciki, kuma idan yana buƙata ya je ya yi siyasa a jihar Rivers, To tun wuri ya kamata ya ajiye mukami na minista babban tare Abuja da gwamnatin APC ta bashi. Wannan kalamai na Ajibola Bashir dai bata yi wa in ya samu daɗi ba. Domin da ya bulla yana tabbatar mishi da cewa ya farfa mutane baki. Dole dole ya gargaɗa Ajibola Bashir da irin waɗannan kalamai da yake. Ya kuma bar maganar siyasan jihar Rivers, ya kuma gane cewa ba shi da dalili na ci gaba da daddale bayanan da yake akan siyasar da bata shafe shi ba. Dama dai in ya sauke ya bula yana karta layin cewa babu yadda za a yi gwamnatin Fubara ya dawo a karo na biyu. Da cewa ya samu ma dai ana ta dama gan wasu kuɗaɗe da wasu jagororin jam'iyyar APC da ake ɗiga musu na goro. Amma dole dole a cewa shi ya gargaɗa Jibola Bashir cewa ya kamata kiyaye jihar Rivers domin siyasar jihar Rivers fa ba tashi bace.
To sai dai can kuwa game da wasiƙun da aka hangi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aikiwa da majalisar dattijai cewa su tabbatar da sunayen mutane 21 nan cikin kwamitin nan na gudanarwa na hukumar nan da ke kula da man fetur ta Najeriya, wacce aka fi sani da midstream da kuma downstream, har ma da ita kanta hukumar da ke kula da man fetur ta tarayyar Najeriya da aka fi sani da upstream ita ma. Wannan kuwa na zuwa ne ta bakin Bayo Onanuga da aka je yana ƙara nannagawa majalisar dattijan tarayyar Najeriya bayanin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ce ya nannaga musu domin a tabbatar da an gudanar da waɗancan mutane. A cikin wasiƙa ta farko da Bayo Onanugan ya miƙa majalisar dattijan tarayyar Najeriya da sanata Magnus Abin da ya karɓa a matsayin shugaban kwamitin da za a gudanar da wancan tata da tantancewa na mutane 21. Shugaba Bola Ahmad Tinubu ya ce kawai a tura su a cikin waɗancan hukumomi domin su ma a tabbatar da cewa an ci gaba da dama da su akan harkokin man fetur na wannan ƙasa.
Na Najeriya da yango shugaba Tinubu ya zaɓo shugabannin hukumar gudanarwa na hukumomin nan guda biyu da suke da alaƙa da man fetur, waɗanda aka guntule kujerun shugabanninsu guda biyu aka maye gurabunsu. Ta yi da ma dai wannan ya haifar da ɗa mai ido a zami shugabanci na cancanta a waɗannan hukumomi guda biyu. Domin da akwai kaya a cikinsu maishi, kada ya ai gidan jiya, da koda shugabannin suna son su yi aiki zan kyawu, amma 'yan kwamitin amintattu na a yawan lokuta su suke dama ruwa da kawo tsaiko fafutukan kawo ci gaba wa al'umma. Amma ko ba bene ne ɗan Najeriya ya ce na bi ido a dai tsaron su ci gaba da dafe madafin iko su ma su taka tasu gwada rawar a gawa gari ya waya.
To sai dai kuma shi Alhaji Murtala Umar Kawon jam'iyyar APC da ya baro yana ci gaba da bayanai akan sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lola Adamu Usman Mistala, inda aka jiya wannan rana yana mai ƙara da cewa har yanzu dai yana gargaɗi ga jam'iyyu da su guji ba shi taka takara a dukkanin jam'iyyunsu saboda ko kaɗan takardun makarantarsa ba su da inganci, in ji Murtala Umar Kawo.
Wai yau har wani mutum ne zai taso yana maganan Mustala a gidajen rediyo, ina mamaki. Bai san shi bane. Mu da muka san shi ai mun ba da Irin takarar da ya a baya da irin yadda ya samu rashin nasara. Wannan wata guguwa ne ta kawo shi, kuma bai yi amfani da damar da ta kawo shi ba. Ya rena saboda dama shi bai da administration a kan shi, mulkin ba nashi ba ne, saboda bai san yadda ake mulki ba. Na farko, yanzu idan ka tirke Mustala, ka ce a local government ɗin nan bakwai da yake wakilta, ya zo ya kira press conference a nan jihar Kaduna, ya kira, ya je NUJ tara yan jaridu, ya yi magana cewa da na hau sanatan nan ga mutanen da na samun musu abin yi, na samun musu aikin yi, wa'annan matasa da suke kumfan baki akan Mustala.
Ga waɗanda ya ba sana'a duk a kafofin sada zumunta suna ta yaɗa.
Ka neman ma mutum abin yi ya fi ka bashi yau gobe ka bashi. Ana maganar samun aiki ne fa, shi mutane ne fa suka samu mai aikin yi, shi me yasa ba zai samu mutane aikin yi ba? To wannan shi yasa muke kalubalantar shi, ya zo ya yi wannan press conference, ya gaya ma local government din da yake, ya fara da ita, sannan ya gangaro local government shida ɗin nan, ya gaya mana mutum nawa ne ya samu mu aiki a custom.
Kuna zargin cewa ganin cewa kila bai samar da wani ayyuka ba.
Ka bari in sauka mana. Mutum nawa ne ya samu mu aiki a custom? Mutum nawa yanzu ana nan ana screening custom? A kawo mana mutum biyu da ya ɗauka ya za su aikin custom. Sannan aikin dan sandan nan an yi, aikin sojan nan an yi, recruit ɗin nan ma bai taba saman ma wani mutum biyar ba ko mutum 10. To yanzu muna son ya kawo mana mutanen da ya tabbatar ya saman musu aikin yi a wannan zone din da yake a local government.
Wasu kila dai ko jin zafin kai ne ya kada tun a kotu da aka yi shari'a ya kada jam'iyyar APC da kuma wannan al'amura da suke tafiya.
Ai Najib, ba ka da mu ba, ko a shari'an ma lauyan shi ma ka ji abin da ya faɗi. Mun kawo takarda ne a ƙurarren lokaci, saboda ai akwai time frame wanda yake idan ka shigar da ƙorafi akan lokaci to za a review shari'an, amma idan ka zo lokacin da ya ƙure to shari'a ta riga ta ƙare.
Amma ba wai kila dan ba ku da hujja ba ne ko
Ba wai dan ba mu da hujja ba ne, wannan hujjar tana nan, shi ma ya bai ma yi ba.
Inda kuke mai a wannan Kamar ya bai yi ba?
Ai yarinyar da aka yi da wanda aka haɗa sunanta ta zo ta yi ma duniya bayani, ko muna nan da shi, kuma nan gaba za mu sa mutane.
Kana ganin cewa ba zai iya ƙara tsaya takara ba kenan?
Ai duk jam'iyyar ma da ta tsaye da Mustala a takara, ai sunanta sorry, saboda ko da ya taɓuka wani abu za a ƙwace, saboda bai cika ka'ida ba. Kuma wa'annan maganar takardu muna na akan su, kuma mun tabbatar wannan maganar da muke gaya ma duniya an tabbatar haka yake.
Honorable Murtala Umar Kawo, za su iya cewa kila ko a abubuwa da suka shafi aikace-aikace da yake ga makarantu na ya giggina, ga a matsayin shi na ciyaman na kwamitin ilimi, ba ganin cewa abin su ma kuma adalci ne?
Haba Najib, ka bani kunya ma. Kansila ba shi zai wannan aikin.
Kansila makaranta?
Kansila shi zai wannan aikin.
Azuzuwa fa gina daban.
Haba, ai bai san matsayin da yake ciki ba. Abun nan ne fa, shi ne shugaban kwamiti na ilimi na ƙasa baki ɗaya ba. A nan yake ba, inda ya san harkar ilimi da yanzu mutanen jihar Kaduna sun fi kowa samun ilimi a nan Najeriya. Amma bai sani ba, saboda scholarship ɗin nan ana Babu wanda ya ɗauka ya kai shi ƙasar waje cewa scholarship, kamar yadda Barau Jibrin yake yi na Kano, wanda ya ɗau mutum 100 ya kai su ƙasar waje domin su yi karatu na kimiyya da fasaha da medicine ɗin nan duka ya kai su saboda su dawo su bauta ma ƙasar nan.
Ba wata gajiya da ya kawo kenan. Shi ma an ga yana raba ma jama'a jari, kuma yana raba 500,000 ga suna a kafofin sada zumunta.
To wannan 500,000 aka ba mutum ɗaya sai an yi double receipt, sai an tura an ba mutum 200. Wai ina kake lokacin da Kiristoci za a Christmas ya ce zai ba da miliyan 200, da ƙyar aka samu miliyan 17 a hannunsa. Ai haka yake, mutane ne ba su san shi ba.
Alhaji Murtala Umar Kawo, ɗaya daga cikin jigajigan yayan jam'iyyar APC a jihar Kaduna kenan. Lokacin da ya baro yana ci gaba da zazzage bayanai akan sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Misalan, da ya ce gaskiyar magana dai dukkanin jam'iyyar tarayyar Najeriya kar sake su baiwa sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Sanata Lawal Adamu Usman Misala, taka takara, domin da ya ba shi da takardu masu inganci da zai iya taka takarar da zai kare mutuncin jam'iyyarsa a wannan ƙasa.
Sai dai can a gefe guda, Peter Obi na Labour Party da ma dai tafiyar siyasa shi ta Obidient ne dai suka bulla suna tabbatar da cewa iri yadda ake alakanta su da cewa suna kai gwauro da mari wurin ganin Peter Obin ya taka takarar mataimakin shugaban kasa wa Atiku Abubakar, ƙarya ce tsagwarta. Babu wani lokaci da aka kitsa kitsi babban cewa ga fa yadda za a yi da maganar takara da maganar mataimaki. Da ta yi nusa Tanko da ke shugabancin mabiya ɗariƙar Peter Obin ta Obidient Movement ya ce za su yi dukkan maiwa na tabbatar da garcewa sun taka takarar neman shugabancin ƙasar nan Amma ba magana ake ta takarar mataimakin shugaban ƙasa ba idan ana maganan karsashi na Peter Obi. Siyasa ce dai za a baje ta a tire, za kuma a daddale ta idan lokaci ya yi. Amma maganar yanzu wani ya ce ga takara da Peter Obi zai yi, babu wani lokaci. Da Peter Obi ya ayyana cewa ga takarar da zai a shekarar 2027, sai dai idan lokaci ya yi. Amma dai takarar neman shugabancin ƙasa ne na wa'adi guda, Peter Obi ya haskaka wa 'yan jam'iyyar ADC cewa a bashi kawai ya warware matsalolin Najeriya, in ya so ya ƙara gaba. Ta kuwa shi ɗaya daga cikin takarar neman shugabancin ƙasa na 2023, Omoyele Sowore ne da ya bule na tabbatar da cewa shi ba zahirin gaskiya da a ce shi ne shugaban ƙasa a Najeriya fa ba fa zai zaɓo wani a matsayin minista na tsaro ba. A cewan Omoyele Soworen, wanda kawai zai iya jawo shi ya zamo minista shine irin na'urar nan bil'adama ta roban da ake amfani da ita. Illa iyaka loda mata umarni na abin da nake muradi ta yi, da kuma tabbatar da cewa ta yi abin da na sanya ta ta yi, ba kaman 'yan adam da ka iya canzawa ba. A cewar shi dai samun na'ura a matsayin minista fa za ta rubanya aikin da ministoci suke yi a Najeriya, domin dai za ta karɓi umarni, za ta aiwatar da umarnin ba tare da kawo da tasgaro ba. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan ƙasa kan fitakin talaka, Honorable Ubala Salman Tuna ne yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan aka yi la'akari da hali da talakawan ke ciki.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan amfani da wannan dama in gode ma al'ummar karamar hukumar Makarfi, musamman mutanen garin Gubuci da kewayenta. Mun yi taro ranar Alhamis, sun tarbe mu maza da mata, yara da manya, tsaffi da dattawa, sun karɓar jam'iyyar ADC ɗaki-ɗaki. So wannan Allah kaɗai zai biya su. Musamman babban godiya ga mai girma Dr. Ismail Aliyu, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna. Ya nuna Makarfi Kudan da kewayenta duka mutanen shi ne, kuma yana musu adalci, kuma Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa da riƙe su da adalci kamar yadda yake yi a yanzu, da irin su Alhaji Sa'idu Gubuci, su Alhaji Shehu Marke da sauransu. Idan muka duba halin da ake ciki a Najeriya, ka kalla yadda ake kashe mutane musamman a arewacin Najeriya, ko ina in ka kwana ba lallai ka tashi da rai ba, a kowane lokaci ana iya faɗo maka. Yanzu in kuka duba abin da National Bureau of Statistics ta bayyana, wato hukuma ne na gwamnatin tarayya, hukumar ƙididdiga, ta ce a shekarar nan da ta gabata kawai mutanen da aka kashe 615,000, kuma kusan 95% daga arewacin Najeriya ne. Amma duk da haka aka ƙi mana adalci. A shugaban ƙasar Amerika ya ce a'a, wa'inda ake kashewa wa'inda ba musulmai ba ne. Inda adalci za a yi, duk da mun san dimokuraɗiyya ba adalcin da ake tunani, amma ko da adalci za a yi na rashin kunya, sai a kira Sultan, a kira Matthew Hassan Kukah, su je Amerika su zauna da shugaban ƙasar Amerika. To a nan zai sama clarification na ga yanda abin yake. To amma sai amfani da abin da shi wannan INEC chairman ya rubuta mishi, ya yi aiki da shi. So kaga nan ba adalci. Ai gaskiya a bayyana take. Kuma mutane, kar gwiwan ku ya sanyi, sanatoci, yan majalisu da sauransu, irin su gwamnan Kano suna komawa jam'iyya mai mulki. So Allah shi dama in zai karya zalunci ko azzalumai, sai ya haɗa su waje guda gaba ɗaya, sai ya rusa su. Haka Allah ke yi. Wannan abin da suke yi alheri ne, kuma za mu ga abin da za su dawo su faɗa ma mutane dalilin decamping daga inda aka zaɓe su su koma ruling party, saboda ana mulkin adalci ne, saboda mutane na jin daɗi. Kuma wannan tax reform bill da aka yi shi, in kuka zaɓi mutanen nan ko mutumin nan musamman, ina so in tabbatar muku, wallahi numfashi in kuka yi after 2027 sai ku rinka biyan shi. Yanayin girman jikinka, yanayin numfashin da za su tatse ka, kamar yadda suka ce yanzu, yanayin kuɗinka a banki, yanayin abin da za su tatse ka. Wani za a karɓa 7%, wani 8%, wani za a karɓa 15, wani za a karɓa 25, ga su nan dai. To haka za su yi akan numfashin, saboda ba abin da ba su cire subsidy ɗin shi ba. Komai kai kake biya a ƙasar nan: wuta, ruwa, baka da tsaro, baka da asibiti, baka da makaranta mai kyau, baka da hanya, baka da komai.
Amma ka kalla irin abubuwan da suke ma mutane, yan majalisu su ce ba su san za a yi wannan abun ba, bayan sai da aka ce kar su sa hannu suka je suka sa hannu, yanzu kuma suka dawo. So don haka ni ina ba mutane shawara, maganan dukan sanatoci ko 'yan majalisu bai mata so ba, ku yi musu duka da ƙuri'a. A wannan shine muna roƙon Allah ya sauke mana wa'innan mutane, kamar yadda Annabi Nuhu ya roƙa Allah ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara, ya ce idan ka bar su za su halakar da sauran bayi daga cikin bayinka, kuma ba za su haifa kowa ba sai irinsu bijirarru azzalumai. To haka yanzu ma muke ƙara jaddada irin wannan roƙo na Annabi Nuhu, kuma kama irin su Alhaji Dr. Bashir Sa'idu da su Jafaru Sani da sauransu ƙarfin gwiwa yake ƙara mana. Dalili, Annabi Yusuf shi ma da aka nema ya shiga wajen zalunci ya ƙi shiga, sai ya roƙi Allah ya ce Allah ya sa a kai shi gidan yari. Da kanshi ya roƙi Allah, Allah ya amsa mishi. Allah mai amsa roƙon bawa ne, musamman wanda aka zalunce shi. So don haka mutane mu ƙara ƙarfin gwiwa, yanzu aka fara. Sannan ina kira ga jami'an tsaro, ga gwamnati, ko za ta ci ko ba za ta ji ba, da al'umman gari, mu ƙara taka tsantsan, maluma, limamai da ladanai masu kiran sallah. Yanzu a Kano last week wani dattijo ya hana idon shi bacci, ya je yana kiran sallan asuba na farko na ƙarfe 4, wani ya shiga ya sa wuƙa ya cire maƙogwaron shi ya sa a leda. Mutanen anguwa suka kawo ɗauki suka kashe shi nan take. Da ba a kashe shi ba, da irin na Hanifa za a yi, da har yanzu ana kotu, kuma ba ran da za a nuna cewa gashi an kashe shi live mutane suna gani.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa na Bul Ubala Salman Tura kenan yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
To sai dai can kuwa sa'o'i kaɗan da aka je ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bara yana tabbatar da duniya cewa babu wanda ya isa ya kuma tirsasa shi ya sake goyon bayan taka takarar gwamna Simi Fubara na jihar Rivers ɗin da ya ce sau biyu yana tsaya masa, amma kuma gwamna Simi Fubaran ya bashi kunya, sai da ya tabbatar da cewa kuma ya tattake dukkanin wata iyaka da ke tsakaninsa da shi gwamna Simi Fubaran. Da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce ba zai sake tafka wannan sabon kuskure ba, yana ji yana gani. Saboda haka yake mai tabbatar da duniya cewa idan Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027 zai yi gabas ne shi gwamna Simi Fubaran yayi yamma. Wannan da ya kalami na ministan babban birnin tarayya Abuja na zuwa ne a daidai lokacin da ya ziyarci karamar hukumarsa a jihar Rivers ɗin da aka je na mai tabbatar da duniya cewa gwamna Simi Fubaran ya saba dukkan wata yarjejeniya da suka yi da shi har sau biyu, inda yake mai ƙara nana ta cewa ba zai sake tafka kuskure irin wanda ya tafka a lokacin zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Yayi uwa ya makarbiya na ganin cewa gwamna Simi Fubaran ya kasance a matsayin gwamnan jihar Rivers. Da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce gaskiyar magana lokaci yayi da ya kamata a ce kowa yayi hanyarsa, wanda har ma aka je na mai ƙarara cewa babban dalilin da ya sanya na gudanar da irin wannan kakkausan kalami shine yadda na ji wasu suna faɗin cewa za su kira ni su bani umarni dangane da mara baya ga taka takarar gwamna Simi Fubara. Da Nyesom Wike ya ce gara ma da tun wuri in fara yi musu kandagarki domin su gane ba fa zan sake mara masa baya ba. Saboda haka ne yake mai ƙara tabbatar da cewa a yanzu dai shi ba shi da wata alaka da gwamna Simi Fubaran. Da ministan babban birnin tarayya Abuja ya ƙara nana ta cewa ko a lokacin da yake gwamna a jihar Rivers sai da ya kalubalanci gwamnatin tarayyar Najeriya, da ya ce a wancan lokaci kuma an ji ba a ji da daɗi da shi ba. Sai dai kuma watakila rashin jin daɗin ne da aka yi a game da shugabancin wasu daga cikin 'yan majalisar ministocin gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya sanya aka ji gwamna Seyi Makinde na jihar Oyon ya bulla yana fitar da wata sanarwa ta korar sakataren gwamnatin jihar Farfesa Olanike Adeyemo, da aka ji gwamna Seyi Makinde ya tabbatar masa da takardar kora a wannan rana, inda kuma ta mai gurbin sa a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman a harkokin yada labarai Simon Olanrewaju ya fitar, yana mai tabbatar da duniya a birnin Ibadan ɗin jihar Oyo a wani rana ta Litinin cewa tuni gwamnan ya naɗa Farfesa Musbahu Babatunde a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar. Haka zalika kuma an ji gwamnan ya ɗauke Temilolu Ashawu daga ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa zuwa ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare da tattalin arziki ta jihar. Har wa yau kuma gwamna Makinde ya kuma sanar da wata sanarwa ta naɗa babban mataimaki na musamman a harkokin jama'a, inda ya naɗa Ademola Aderinto, inda kuma ya ce nan da ɗan wani lokaci majalisar dokokin jihar za ta tabbatar da ta tantance shi. A gefe guda.
Da kuma gwamnan ya sake naɗi na Abiodun Adedoja a matsayin mai bashi shawara na musamman a harkokin tsaron makamashi, da kuma Kolawole a matsayin babban mataimaki na musamman akan harkokin kasafi da tsare-tsaren kuɗin tattalin arzikin jihar, waɗanda dukkanin aka tabbatar da sanarwarsu a wannan rana. Duk ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa a ci gaba da jinjina mashi tare da fatan alkhairi ga Injiniya Suleiman Yahaya Richifa da aka hangi wasu daga cikin dakarun rundunar 'yan sandan tare Najeriya da Injiniya Suleiman Yahaya Richifan ya masa salar samun wancan aiki na 'yan sanda. 'Yan asalin karamar hukumar Soban a watannin baya ne aka ji sun zo ziyara ta musamman domin nuna godiyarsu da kuma tabbatar masa da cewa ba za su taɓa mantawa da abin da ya musu ba, kana kuma alkawarin da suka ɗauka na cewa za su gudanar da aikinsu bisa gaskiya da riƙon amana suna nan akan bakansu, ba za su gajiya ba. A lokacin da ya ja tawagar jami'an 'yan sandan Alhaji Yakubu Hudir Cifa zuwa gaban ɗan majalisar tarayyar na karamar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Cifa, aka ji ya fara da tabbatar masa da cewa:
Yau muna da bakin folisawa 'yan sanda wanda suka ziyarci mai girma Injiniya Suleiman Yahaya Richifa domin su yi masa godiya akan gudunmawan da ya ba su, kasancewansu masu aikin 'yan sanda a yanzu, tun daga shigansu wannan training har zuwa karkenta yana ba su gudunmawa. Shine suka ga cewa ya dace su nemi izininsa su zo su yi masa godiya. To, abin da yake tafe da su kenan.
Daga bisani ne su ma da aka ji sabbin jami'an rundunar 'yan sandan da suka fito da karamar hukumar su da Injiniya Suleiman Yahaya Cifan ya samarwa da aikin suka balla, su ma suna ƙara tabbatar masa da alkawarin da suka ɗauka tun a baya.
Assalamu alaikum, sunana Haruna Muhammad Inuwa.
Ziyarci ɗan majalisar tarayya, me ke tafi da kuwa wannan wuri?
Mun zo mu yi godiya ne da abun alkhairin da ya mana, saboda tunda muka shiga training nan shine ya kula da mu tun kafin mu shiga har muka shiga. Shi ya ta kula da mu, ba mu san kowa ba so ba shi ba. Ba wani dan so ba, wani dan siyasa ko wani babba ko wani ma dai duk wani yan uwa, ba wanda ya zo mana in ba shi ba. Shi ya ta kulawa da mu, shi ya rene mu har muka yi passing out. Shi sa muka ga ya kamata mu zo mu mishi godiya, mu ban girma, mu jinjinan ban girma tsakanin mu da shi. Muna godiya akan abun alkhairin da ya mana.
Kan da aka yi kun sha alwashi cewa za ku riƙe amana, ana na a wannan turba ko?
Insha Allah mun yi rantsuwa akan za mu riƙe amana, kuma in Allah da muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika alƙawarin da muka ɗauka.
Sunana Awal Aminu Richifa, ina Mai Gana Division Headquarter. Sako na farko, muna godiya ga Allah da ya ba mu dama, ya ba mu ni'ima na wannan kaki, kuma a yau mun zo wajen mai girma dan majalisar mu, a yau mu mai godiya akan ƙoƙarin da ya mana lokacin muna gurin training. To alhamdulillah, da sauran jama'a da sauran ni duka muna godiya akai.
Yawwa, ni ne mai suna Ali Ayuba, mutumin Magadatu ne ni.
Gashi ka ziyarci ɗan majalisar tarayya, me ya kawo ku wurin shiga kiɗa?
A to gaskiya abu na farko shine godiya ce da muka zo mu nuna masa domin abubuwan alkhairi da imana shi, wato Injiniya Suleiman Richifa, dan majalisa namu. Abin da zamu ce gaskiya sai dai mu ce mun gode, kuma kiran da zamu yi ga sauran 'yan siyasa na Soba shine gaskiya ya kamata su yi koyi da al'amari na kulawa da sauran talakawa nasu kamar yadda shi yayi. Idan dai da za a ce sauran 'yan siyasan mu suna yin kamar shi, to ina ga Soba da ba za mu koma baya ba. Amma an ce menene, hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Yayin da wancan ya ɗaga, wannan ya ɗaga, to sai ga an tashe ta ta tafi. Amma yayin da mutum ɗaya ne, to nauyin zai iya mai yawa.
Ba ku kawai tsaya ba, ɗauki irin ku irin ku a bakin.
Abin da muke tabbaci muke samu shine rahotanni shine ya yi wa wasu da dama, kuma gashi mu ma mun shiga kuma mun fita. Akwai sojoji da civil defense da sauransu wanda idan dai za a samu kamar shi, to gaskiya so ba za ta zama abin alfahari ba a jiha ba har a tarayya ma. Don haka muna cewa mun gode mai.
Sunan Mami Abdullahi Bala daga garin Kinkiba. Ina godiya ma Allah Subhanahu wataala da ya mu wannan aiki ta hannun wannan ba Allah ya taimaka mana muna training Junior Richifa. Muna godiya, muna jinjina saboda shi ya kula da mu sosai muna training, ya taimaka mana daidai gwargwado duk lokacin mai da lafiya, amma mana abin alkhairi, muna godiya sosai.
Sunana Zaki Dahiru daga Gama Gira, wata karamar hukumar Soba.
Kamar ka samu aikin ɗan sanda?
Insha Allah. To ina mika godiya na ga Injiniya Suleiman Yahaya Richifa da irin abubuwan da ya kamuna, masha Allah. Ya muna abin alkhairi da dama, wanda kuma muna fatan kowane ɗan siyasa Allah Ubangiji ya sa ya koyi da irin abubuwan da yake yi.
Wasu daga cikin sabbin jami'an rundunar 'yan sandan tare Najeriya da Injiniya Suleiman Yahaya Richifa ya samaro da aiki ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin sa na samar da aikin yi ga al'ummar karamar hukumar Soba, Alhaji Yakubu Hudur Cifa. Lokacin da Alhaji Yakubu Hudur Cifan ya ja tawagar sabbin jami'an rundunar 'yan sandan da suka je gaban Injiniya Suleiman Yahaya Richifa domin tabbatar masa da godiya.
To sai dai a gefe guda ita hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce dai ta tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa maganar rijistar masu kaɗa ƙuri'an da ta yi karo na farko fa zaka ta riga ta shirya tsaf domin juyawa a matsayin rijistar karo na biyun da a cewarta za ta yi rijistar masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya, kuma dukkan waɗanda ba su samu daman yin rijistar a karo na farko da ta buɗe shi ba ya zafa suna da dama da za su iya gudanar da wannan rijista tasu. A cewar ta dai ta yi wa'adin rijistar farko ne daga 18 ga watan Agusta zuwa 25 ga watan Agusta 2025. Da cewar sakataren watsa labaranta Adedayo Oketola, za su ci gaba da wannan rijista ne dai a wannan karo domin riɓanya adadi da aka samu na 'yan Najeriya mutum 9,891,801 da suka yi rijista a wancan da ya gudana. Sai dai can a gefe guda ita jam'iyyar ADC ce dai ta tana tabbatar da cewa magana fa na zahiri dole dole ta saki lamirin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman dai a lokaci a kuma sa'ilin da shugaban Amurka ya tattaro shugaban Venezuela da mai ɗakin shi. Ake kuma yunkurin gurfanar su a Amurkan da jam'iyyar ADC ta ce ya kamata a ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wacce gwamnati ce da aka zaɓe ta ƙarƙashin demokaradiyya, ta yi bayani na sukan lamirin Amurka akan wannan matsaya da Amurkan ta ɗauka na shiga wata ƙasa da tattaro shugaban ƙasan. Da wannan dai ya saba wa ka'ida, domin dai babu wata doka a duniya da ta ba da irin wannan dama da Amurkan ke amfani da shi yanzu haka.
Tikicin kuwa tana aka ji shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga ministan tsaron tarayyar Najeriya da babban hafsan tsaro da shugabannin rundunar sojin sama da na kasa da na ruwa da babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya da darakta janar na ma'aikatar tsaron cikin gida da hukumar nan ta tsaron farin kaya ta DSS, da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce su tabbatar da cewa sun dakumo dukkanin waɗanda suka kai hari a kasuwar daji da ke jihar Niger da aka kashe mutane, inda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce kuma a tabbatar da cewa waɗanda suka yi wannan aikin ta'addanci an gurfanar da su a gaban kuleman ta sabo cikin gaggawa. Wannan da ya kalami na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan ta'adda da ba a san ko su waye ba suka kai hari a wata kasuwa da ake kira da kasuwar daji a jihar Neja, da hakan ya yi sanadiyar rasa rayukan wasu, inda kuma suka tattare wasu suka yi awon gaba da su. Wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaba Tinubu akan harkokin yada labarai Bayo Onanuga yana mai tabbatarwa da duniya cewa shugaba Tinubu ya fitar da sanarwar tabbatarwa da dukkanin hukumomin tsaro cewa su tabbatar da cewa sun ceto dukkanin waɗanda aka sace a cikin wannan hari cikin gaggawa, da ya ce kuma a tabbatar da an kamo waɗanda suka kai harin ta'addancin domin su ma dai a gurfanar da su a gaban kuleman ta sabo don su ɗanɗana kuɗar su. Sai dai shi kuwa tana aka ji gwamnan jihar Nejan Muhammad Umar Bago ya bule na mai mika saƙon na ta'aziyya tare da Allah wadai ga wannan hari na ta'addanci da aka kai akan al'ummar da ke yankin karamar hukumar Bargun ta jihar Neja, da gwamna Muhammad Umar Bagon ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar a sake tashi tsaye wajen tabbatar da kama dukkanin waɗannan mutane domin matsalolin tsaron jihar Nejan suna wuce kima, da ya ce gaskiyar magana dai akwai buƙatar a ƙara tsaurara tsaro. Wannan da ya kalami na gwamnan na zuwa ne ta bakin babban sakataren yaɗa labarai Bololo Ibrahim din da aka ji yana mai tabbatarwa da duniya harin ta'addancin da aka kai da ya ce gaskiya ne, wannan kuma dole ne a sake tashi tsaye, inda daga nan ne ma kuma aka je na zayyano irin kalaman da shi gwamna Muhammad Umar Bagon ya yi wajen miƙa saƙon sana ta'aziyya ga dukkanin ilahirin iyalan waɗanda wannan al'amari ya shafa a kasuwar dajin da ke ƙauyen su Kumbara, da suka haɗa da musulmi da Kirista, da ya ce su sha kurmin su kai hukumomin tsaro suna nan suna iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa sun ci kwikwiyo mutanen da suka kai harin tare da gurfanar da su a gaban kuleman ta sabo.
Sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ai daɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako na farko ya fara ne da cewa mu mutanen Fambeguwa ba za mu yafe wa jam'iyyar APC ba. Kana Yariman da ka sani a Ikare da kuma sau ɗaya ne. Sakon Ibrahim akwai mai Fambeguwa kenan. Sakon na gaba kuwa ya ce salaman ce ka ce mutanen karamar hukumar Danja da kewaye suna godiya, sai dai iya wa mutum sai Allah. Mu je zuwa da ya raba tambaye Danja na jam'iyyar.
Jam'iyyar APC ba gudu ba ja da baya. Sakon raba mai gwaba ɗan ja kenan. Abdul Jalil Unguwar Ƙarfe Zaria City ko ya ce salaman ce ka ce gaskiya talakan da ya san mulkin su marigayi shugaban ƙasa Shehu Usman Aliyu Shagari shine ya san mulkin demokradiyya da aka yi, shi kuwa talakan yanzu sai dai Allah ya bashi haƙuri kawai. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce har yanzu dai muna ƙara godiya ga Injiniya Suleiman Yaya Richifa bisa rabon sololi da ya yi mana ƙaramar hukumar su ba. Mai wannan sako ko ya ce a gaskiya 'yan majalisu ku faɗa shugaba Tinubu gaskiya akan kuɗin harajin nan. Sako daga Mustapha Ibrahim unguwar Liman Turawa. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnu.
To a gaida na riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke bikin biki akan madafiko ne kamata zance ɗaya musu da kwanakin nasi akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Litinin nan kwanakin su dawo 510 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaban katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kamar fiko ba mutuwa ba ta zo ta gabar ran da ke faɗaɗa akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahunku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaren tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisan azurwa da bolan tina baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaihwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.